Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. A bidiyon baya, ga waɗanda suka kalla, darakta ya yi bayani akan wannan tsari na Renew Hope, irin tsare-tsaren gidaje wanda za a mallaka wa 'yan Najeriya su biya a wani lokaci. Mun ji duk abin da ya faɗa. So ya yi alƙawari kuma a wannan bidiyon zai mana bayanin wane adadi mutum zai iya mallaka. To insha Allahu ga darakta nan, ba tare da ɓata lokaci ba za mu waiwaya zuwa gare shi. Darakta, ga mu gare ka.
A'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So kamar yadda muka yi bayani a baya, su wannan gidaje na Renew Hope sun kasu kashi huɗu. Akwai three bedroom bungalow, akwai four bedroom bungalow, akwai three bedroom plus BQ terrace, sannan akwai stand alone four bedroom or five bedroom duplex, wanda kowanne kuɗin su three bedroom 55 million, four bedroom 65 million, sannan three bedroom plus BQ terrace 70 million, and duplex, five bedroom duplex ko four bedroom duplex plus BQ and reading room 100 million. Hanyar da ake mallakar kowanne daga cikin su abu ne mai sauƙi. Na farko, zaka iya zuwa office, we have a form wanda zaka cike, wanda in ka cike shi, we capture your details, sannan daga baya zamu tura ma da offer letter. In an tura ma da offer letter, a jikin offer letter za a yi ma bayanin all the rules and regulations na wannan gidaje da price ɗinsu da everything da ƙa'idoji, in case ma akwai yanayi, maybe kana so ka canja ko kana son kana demanding refund na kuɗi, komai dai akwai ƙa'idojin a jiki. Sannan za a buɗe ma account a Globus Bank in your name, wanda all the payment ɗin zaka yi a cikin wannan account ɗin za a gani, and whatever kai making payment za a yi ma alert, zaka ga balances ɗinka and all other information, financial information za a gani a ciki. And in ba za ka iya samun damar ka zo office ka cike form ba, so online ma you can do it. Zaka iya picking form ɗin a www.renewhope.com. Akwai form, in kai filling, then zaka iya turo mana ta, you can submit there online, amma sai dai in kayi wannan in general ne. Amma in kana so specifically ka turo mana, zaka iya downloading ɗinsa sai ka turo mana ko ta email ko ta WhatsApp, wanda na san insha Allah za a bada information na hanyoyin da za a yi reaching ɗinmu. So wannan a taƙaice shine dai hanyar da ake filling forms ko ake yanda zaka mallaki wannan abu insha Allah.
Kamar yadda kai bayani kenan, mutum zai iya mallakar sama da ɗaya kenan. Ya mallaki flat, ya zo ya mallaki bene, duk kowane in dai mutum yana da hali zai iya mallakar sama da guda ɗaya kenan.
Of course, musamman ma idan mutum yayi la'akari da abin da yake cikin estate ɗin, because estate ɗin gaskiya facilities ɗin da yake ciki is, zamu iya cewa komai da ruwanka, komai akwai. So you can, zaka iya mallakar ɗaya, biyu, iya kuɗinka iya shagalinka, shine wannan. So a taƙaice, misali, na san kafin kai min wannan tambayar ko kuma ma kamar kayi ta a baya, facilities ɗin da suke ciki akwai good road network, akwai hanyoyi, kuma duk hanyoyin nan an musu kwalta. Sannan akwai drainage system, kowane gida, kowane layi akan drainage yake, kuma a rufe drainage.
Magudanan ruwa kenan.
Yes. Sannan akwai reliable power supply, kowane gida da ka gani akwai solar system, kowane gida akwai solar system a cikinsa, kuma price ɗin da aka gaya muku inclusive da wa'innan abubuwan ne, ba wai cewa in aka sa ma solar zaka zo ka biya ne daga baya ba, wannan a cikin kuɗinka yake. Sannan akwai clean water supply, kowane gida akwai Ruwa, wiring na piping ɗin ruwa. Sannan akwai street light, kowane layi akwai street light.
Da wuta da ake saka na kan layuka ko ina kenan, irin na titi.
Akwai perimeter fencing, akwai gate house, akwai CCTV and security patrol point, akwai visitor management system, wanda duk wanda zai zo gidanka gaskiya akwai coding system ake amfani da shi, dole sai ya bada code. So kaga dole duk wanda zai zo gurinka sai ka san da zuwansa, because kai ne zaka bashi wannan code ɗin wanda in ya zo a gate zai faɗa. So wannan kaɗan daga cikin facilities ɗin kenan.
To darakta, ka yi maganar refund na dawo da kuɗi. Me kake nufi da haka wannan tsarin?
Eh, ka san wani lokacin akan ce kana taka Allah na tasa, haka ake cewa ko? Maybe ba fata ake ba, ka fara biyan kuɗi kuma wani abu ya taso wanda kaga ba za ka iya ƙarasa biyan wannan kuɗin ba, ko kuma kana so ka fita daga system ɗin wannan siyan gidan. So kaga zaka buƙaci a dawo ma da kuɗinka. So shikenan, if you need that, akwai letter da zaka rubuta, ka rubuta letter zaka turo mana, mu kuma zamu tura wa management. Insha Allah za a turo, za a dawo ma da kuɗinka at the end of the month ɗin da kai wannan. Even though dai ƙa'idojin refund ɗin su ma suna nan akan offer letter. So before ka fara komai, komai za a yi ma bayani. The only things, akwai 15% na total deposit ɗin da kai ba za a dawo ma da shi ba in ka buƙaci refund ɗin.
Kaso 15 cikin 100 na abin da ka fara ajiyewa na farkon na, ko kuma duk gaba ɗaya jimillar kuɗin?
Eh, na total deposit ɗin da kai.
Da kai gaba ɗaya za a cire kaso 15, wannan ba za a dawo maka da shi ba, wato non refundable kenan.
Yes, insha Allah. Ba fata ma ake ba, mu burin mu kowa insha Allah in ka fara yi ka mallake shi cikin sauƙi.
To kenan har yanzu dai al'umma sani ƙofa a buɗe take kenan wannan tsari na Renew Hope. Kuma duk wanda yake da ra'ayi ko kuma yake da sha'awa, in lamarin kamar yana ganin da tsauri, to ya zo kamfani zai samu cikakken bayani, kuma za a yi masa jagora har zuwa ya mallaki nasa shi ma. Darakta, mutane za su so su ji sauran wurare waɗanda kuke da filaye da gidaje, saboda mutum ko da ba shi da halin da zai iya tunkarar wannan Renew Hope ɗin. So sauran wuraren ku da suke a yanzu haka a ƙasa, mutane suna zuwa suna buƙatar su siya, ya abin yake?
Ok, to alhamdulillah, bayan Renew Hope akwai immediate estate da muke da shi a bayan Renew Hope, ita ce Rectfield, wanda ita ba gidaje bane gaskiya, filaye ne. Akwai fili mai 75 by 50, akwai mai 100 by 50, su ne girman su. I'm sorry to say ba 50 by 50. So 75 by 50 ne zuwa 100 by 50 a Rectfield Estate, wanda ita ma na san going forward in ka zo min tambayoyi a cikinta, insha Allah za a ji abubuwan da suke ciki. Bayan Rectfield akwai Salhuna. Salhuna ita ma dai a yankin Janguza take, amma ta ɗaya titin da from new side zaka shiga wannan Almukab Estate. Yes, a nan yake. Su kuma shi ma filaye ne. Muna da 50 by 50 shi, akwai 75 by 50, sannan akwai 100 by 100 commercial, we have 100 by 100 GRA a Salhuna. Shi ma na san going forward in mun zo tattaunawa za a ji details ɗinsu. Bayan Salhuna, we have Hajjaj Real Estate and Hajjaj Digital Market. Shi wannan Hajjaj Real Estate, muna housing system muke da shi, kamar housing system ne da kuma filaye kamar na Renew Hope. Su kuma suna kan bypass na Zaria Road, wanda muna da gidaje masu four bedroom duplex da kuma three bedroom duplex. Sannan bayan nan akwai kuma digital market da ake da ita a Sabon Gari, a nan a kasuwar Sabon Gari.
Ita kuma electronic digital market ce, komai nata is digitized, is digital. Sannan bayan wannan kuma muna da Langel, Sabuwar Madina, su ma nan filaye ne insha Allah. Kowanne in mun zo kuma za a yi bayanin yadda abubuwan su suke. So a taƙaice dai wannan shine wanda zan ce muna da su, banda wanda muke da su kuma a Abuja insha Allah.
To darakta, kafin mu ƙarƙare, kamar yadda kowa ya sani, Kano cibiya ce ta kasuwanci, kamar yadda ake mata take da Center for Commerce. Komai nata kasuwa, kasuwa, kasuwa. Kuma ka yi batu na digital market, duk abin da aka ce digital, abin da yake nufi wato na zamani kenan. Harkar kwamfuta, harkar network, internet da sauransu. Kuma ka ce a nan kasuwar Sabon Gari. Na san 'yan kasuwa da suke jihar Kano za su zo su ji ƙarin bayani game da wannan. Amma tunda ka ɗan mana taɓin gishiri, insha Allah mun yi alƙawari a bidiyo da za mu yi na gaba za mu fito da bayanai da kuma tsarin da mutane za su mallaka. Amma za ka yi ɗan tsokana mana ɗan kaɗan mu ɗan ji insha Allah, so da bidiyo na gaba sai mu ba da cikakken bayani.
Okay, to a Hadak Digital Market dai, abinda zan ce ma a taƙaice kawai, one in town, ita kaɗai ce yanzu da muke da irinta a Kano wacce ana developing ɗinta. Kuma insha Allah duk wanda ya mallaki wannan, ina ganin insha Allah abu ne wanda ba zai taɓa mantawa da mu ba. In ma maybe akwai possibility, zai iya cewa duk shekara akwai wani ɗan tagomashi da zai dinga bamu saboda jin daɗin abin da muka yi masa ko abin da yake samu a wannan kasuwa. Kasuwa ce wacce in mun zo za mu yi bayani a kanta, insha Allah mutane za su sha mamaki. Ba a taɓa irinta a Kano ba ko ma a Najeriya insha Allah.
To kenan dai masu kallo da sauraro su karkaɗe kunnuwansu su saurara insha Allahu a bidiyo na gaba domin jin cikakken yanda bayanin yake da kuma yanda za a bi a mallaka.
Exactly.
To kafin nan, wane saƙo za ka bayar na ƙarshe kafin mu ƙarƙare?
Saƙon da zan bayar kawai shine ƙofar mu a buɗe take, ko in ce a wangame take. All customomi, prospective da kuma existing customers da muke da su, ma'ana customer da already muna mu'amala da su da kuma wanda muke sa ran za su zo, ƙofar mu a buɗe take, su zo. Akwai hajoji masu kyau, masu inganci insha Allahu, masu sauƙi, wanda insha Allah in dai ka mallaka za ka ji daɗin mu'amala da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
To masu sauraro, da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyon, sai ku saurare mu a bidiyo na gaba. A huta lafiya.